Hadda ladabtarwa da koyar da kyawun ɗabi'u da ba ta wato abin nan tarbiyya kyaukyawa duka sun shiga a ciki. Duk abin da zai kai ta aljanna ya shigo a ciki, duk abin da zai nisantar da ita daga shiga wuta ya shigo a ciki. Ku kare kawunanku da iyalanku daga shiga wata irin wuta. Allah ka tsare mu. Haƙƙinta na gaba shine wato asukuna, shine ba ta wurin kwana. Alƙur'ani ya ce askinu hunna min haithu sakantum, ku zaunar da su inda kuka samu wurin zama. Da haka kenan ba ka da izini ka sa ta cikin wani wurin wato abin nan wurin kwana, wani ɗaki wanda bai da kyau. Kai kana kwana gida mai kyawu, ita tana kwana mugun gida. A Alƙur'ani ya ce ku zannar da matanku na aure inda kuka samu wurin zama. To da haka nan wato duk inda ka gina gida mai kyawu ka zaunar da ita nan gwalgwadon ƙarfinka, gwalgwadon ɗakin da za ka bata ta kwana. Haƙƙinta ne kai za ka bata wurin kwana, ɗakin kwana. Haƙƙi na takwas shine alwafa'u bi shartiha ma lam yuharrimu halala aw yuhallilu haram. Haƙƙinta ne ka cika mata wato sharɗinta da ka ɗauka. Matuƙar sharɗin baya halitta haram koya wato haramta halal, dole ne. Hadisi ke da kwai, Annabi rahama ce a haƙo ma aufaitum min shuruti an tuwaffu bihi mastahalamtum bihi al-furuj, rawahu Bukhari wa Muslim. Yana daga cikin haƙƙi wanda yake ya cancanta ku gaugauta ku ba da haƙƙin nan. Annabi rahama ce haƙƙoƙin wato sharuɗan da suka halitta muku farjojin aure, to ku yi gaugawa ku cika wannan sharaɗin. Wajen ɗaurin aure sai aka ce amma da sharaɗi kaza za ka yi kaza, to matuƙar wannan sharaɗin bai haramta halak ba, bai halatta haramun ba, cilas idan ka ɗauki alƙawali da sharaɗi za mu baka aure amma sharaɗi kaza za ka yi daga baya. To wannan sharaɗin haƙƙinta ne ka ba ta haƙƙinta ka cika wannan sharaɗin. To kaji matuƙar haƙƙin bai halatta haram ba, bai haramta halak ba. Abu na gaba wato haƙƙinta na tara shine idza tallaqaha falahal mut'a. Idan ya kuskure ya sake ta, wato sai wato ƙadara ta gilma ya sake ta, to tana da haƙƙi na mutu'a. Alƙur'ani mai girma ne ya faɗa, wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Ga waɗanda aka sake su mata suna da haƙƙi na ajiyar da su daɗi, haƙƙi ne ga masu tsoron Allah, haƙƙi ga masu tsoron Allah. Da haka idan musulmi ya saki matar shi, to ya kamata ya samu wasu tufafi masu kyau ya ɗinka mata ko ya mata wata kyauta gwalgwadon ƙarhin shi. To wannan haƙƙinta ne ba in ka ga dama ba, in ji Alƙur'ani mai girma. Haƙƙin mace na 10 akan mijinta shine Allah yamna'uha min al-khuruji ila al-masjidi, wato idza uminatil fitna alaiha aw biha. Haƙƙinta ne kar ka hana ta ta tahi masallaci, ta huta ta tahi masallaci. Malamai suka ce in dai an aminta daga fitina ko gare ta ko a kanta. Idan ita da kanta ana tsoron fitina, idan tana hita masallaci za ta iya jawo wata fitina ko wata fitina za ta faru gare ta, to wannan babu lanhi a hana ta. Amma matuƙar an amintu da cewa babu wata fitina da za ta faru, to haƙƙinta ne idan ta ce za ta tahi masallaci a barta ta tahi masallaci. Ta da annabin rahama ce idza ta'azanat imra'atun ahadakum ila almasjid fala yamna'uha. Idan ɗayan ku ya ne ta nemi matar ɗayan ku ta nemi izini ta tahi masallaci, to kar ya hana ta. Hadisi kuma ingantacce ne, wato Bukhari ne ya rawaito shi.
Haƙƙinta na 11, malaman suka ce shi ne wato nan. Malaman suka ce shi ne bayan ya sai mata likkafani idan ta mutu, to hatta duk wasu abubuwa idan sai an sai kabari a gina shi zai sayi, idan sai an biya masu gina kabari da duk wasu abubuwa da ake amfani da su, in sai an biya masu wanka shi zai biya, duka wannan haƙƙi ne da yake a kan shi. Haƙƙi na 11, na'am, haƙƙi na 12, idza safara wa qada hajatahu fa yustahabbu lahu an yu'ajjila ar-ruju'a ila ahli. Idan musulmi ya tahi balaguro, ya tahi unguwa, to haƙƙin matar shi ne da ka ƙara biyan buƙatanka abin da ya kai ka da ka ƙare, to haƙƙinta ne ka yi gaugawa ka dawo wajenta, kar ka bar ta ita ɗaya. Tana da haƙƙi idan ka je unguwa ka ƙare ke abin da za ka yi, kar ka zanna ka yi ta kwanaki ga banza, lalle ne dole ka yi gaugawa ka dawo wajen matarka. Shi ma wato ba abin nan ba ne, hadisi ne. Annabi rahama ce, fa idza qada nahamatahu falyu'ajjil ila ahli. Idan mutum ya je biya buƙatar shi ya tafi unguwa, to lalle ne gaugawa ya dawo wajen iyalin shi. Da haka akwai matsala ga masu barin iyali su tahiya su diga su yi shekaru ba tare da iyalinsu ba. Akwai haɗari, akwai magana ranar ƙiyama. Da haka ko dai ka riƙa dawowa gida duk lokaci zuwa lokaci, kullum kahin wata 4 ka dawo, ko kuma ka ɗauki matarka ka tahi da ita can inda kake neman kuɗin. Yawa masu albarka, sai haƙƙi na 13. Malaman suka ce, wato, ai, idan idza tazawwaja albikir ala sayyib, haƙƙin mata ne idan ka auri budurwa, wato ta iske ka kana da wata mata gida, to ita budurwan nan in ka auro ta tana da haƙƙi wato an yi ƙima indaha saba'a, lalle ne ya zanna ɗakinta sai ya mata kwana 7, sun maƙasama, sannan a raba kwana. Wannan haƙƙinta ne na ka auro budurwa sai ka yi kwana 7 ɗakinta ita kaɗai, sannan a raba kwana da sauran wato kishiyoyinta. Wai za ta zawwaja sayyib alal bikri aqama indaha thalatha thumma qassam. Idan jawara aka auro, ita ma tana da haƙƙi na kwana 3 da za a yi ɗakinta ita kaɗai. Sannan bayan an gama yi mata kwana 3 sannan a raba kwanaki. Haƙƙi na 14, malamai suka ce jiba alai an yi adila baina zaujatai au zaujatai. Idan kai aure ka ƙara wani aure mata biyu, to haƙƙinsu ne kowace tana da haƙƙi, lalle ne ka yi adalci tsakaninsu. Adalci tsakanin mata guda biyu, kar ka kuskura ka karkata ga wata guda ɗaya. Alƙur'ani cewa ya dama ba za ka yi mata biyu ba sai in ka san kana iya adalci. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah ce duk wanda ya san azzalimi yake baya iya adalci, domin duk wanda ba iya adalci azzalimi ne, kishi adalci zalunci. Duk wanda ya san shi azzalimi ne, Alƙur'ani ya ce to ya zanna da mata ta guda ɗaya tallin tal, kar ya kuskura ya yi mata biyu, ya sani shi azzalimi ne. Idan wannan zai je wa kanshi cikin haɗari. Ranar ƙiyama zai taso tsagin jikin shi yana jan ƙasa. Kasan ka ba a ɗan aljanna tsagin jiki yana jan ƙasa, sai dai a yi wuta. Allah ka tsare mu. Dakin wana masu albarka, malamai suka ce, wato haƙƙi na 15, halul mushahara, nan halul shajari wal khisami baina darrataini aw dara'ir.
Haqqul amin halul shajari, wajibi ne, haƙƙinsu ne mata guda biyu ko mataye da yawa, wato ka raba rigima, ka yi sulhu tsakaninsu idan suna rigima. Ba ka da izini matanka suna rigima ka yi zamanka, ka ce kai ba ruwanka, su shawo kanta can, ko ma ya zama kai ne mai haɗa rigimai. Idan kai haka ka ci amana kuma baka ba da haƙƙi ba, ka yi zalunci. Da haka haƙƙi ne na mata idan guda biyu ne suke rigima, wani abu ya shiga tsakaninsu, kai ne shugaba, kai ne mai gida, kai za ka tsaida su, ka bincike su, ka warware rigima da ke tsakaninsu, ka yi sulhu da adalci tsakaninsu, ka ja kunnen wanda baya da gaskiya tsakaninsu. Idan mata guda biyu suka yi rigima, za ka zo ka zauna ka kira su ka ce kowace ta yi zaune. Sai ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yi bismillah, ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ka tambaye su kowace, me ke tsaye shiga tsakaninku, ya ku ‘yan uwan juna mata na, menene shaidan kuma ya shiga tsakaninku? Wance i bayani, me ya faru? Sai ta yi bayani, kowa ya shiru sai ta ƙare. Sai ka ce ke ma wance ki yi magana, ita ma ta yi bayani, a yi shiru sai ta ƙare. To bayan ka saurari kowace ka ji, to sai ka yi adalci. Sai ka ce to gaskiya bisan magana kaza wance baki da gaskiya, kin yi kuskure, abu kaza da kika yi ma 'yar uwarki ba daidai ba ne. In kuma kowace wato akwai inda take da kuskure, kuma kowace ka bayyana, ke kaza da kika yi kuskure ne ga 'yar uwarki, ke ma kuma kaza da kika yi mata kuskure ne, da haka daga yau na hana, kada wata ta sake jan wata. Duk wanda ke so ta zanna lahiya da ni, lalle ne dole ta zanna da 'yar uwarta lafiya, kada ta tauye mata haƙƙi ko kuma ta zama tana zalunta ko tana janta. To kai za ka yi wannan, ka tsaye da adalci gidanka. Idan matan suka sani tabbas kowace matuƙar ba ta da gaskiya, sai an gaya mata gaskiya, sai an ba ta rashin gaskiyarta, dole sai kowace ta tsaya ta natsu, kowace sai ta zanna lahiya da 'yar uwarta. Wannan wajibi ne. Warware rigima gidanka aikinka ne, dole ne, ba in ka ga dama ba ne. In wani masu albarka, wannan kenan haƙoƙi na mace akan mijinta. Yarda Allah kuma za mu shiga haƙoƙi na maza akan matansu. Mun fara gabatar da na mata, mu maza mu ne manya a gaba ɗaya a jimulce. To a nan mu muka yi haƙuri muka ci girma a fara zana haƙoƙin mata da suka rataya a kanmu, haƙoƙinsu a kanmu. To kun ji haƙoƙin, yarda Allah kuma za mu wato bayani akan haƙoƙinmu mu maza akan matanmu. Ya Allah ka ba mu ikon ba da waɗannan haƙoƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.